Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-ghurril mayamin. Yan uwa, an nemi ne magana kan sha'anin ilimin tajwidi. To jama'a, ilimin tajwidi yana da muhimmanci, yana da kima, yana da daraja saboda ta'allakuwarsa da Alƙur'ani. Wasu daga mutane suna ganin ilimi ne ba dole ba, ko ilimi ne na ƙaƙale, na feleke da san iyawa. Wallahi ko alama. Mu ma da muna daga cikin masu mai wannan kallon, amma wallahi haka yake. Kuma duk mai wannan kallon ga ilimin tajwidi ya bibiyi waɗanda ya natsu da su masu ilimi, zai ga ashe akasin abin da yake kallo ne. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, da abin da baka da masaniya kan shi, kakka bibiye shi. Haka ne, fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Duk abin da baka sani ba, tambayi masu ido akan wannan abin, sai ka zauna lafiya. To dan takaitaccen jawabi kan sha'anin tajwidi, shi yana tasiri ne, yan uwa, kamar yadda malamai suka ce, kan Alkur'ani kawai. Wasu malaman suka ce hatta ilimin hadisi, yadda tajwidi zai gyara maka karatun Alkur'ani, haka har karatun hadisai na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To menene falalarsa? Lallai yana da matuƙar falala ilimin tajwidi saboda ɗamfaruwarsa da saduwarsa da mafificin littattafan Allah subhanahu wataala baki ɗaya. To wasu waye suka shirya shi ake koyon shi a littattafai? Su ne a immatul qira'a, jagorori, limamai na ƙira'o'in Alkur'ani, kuma min al-hadaratin nabawiyya, daga halar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: "Wa rattilil qur'ana tartilan." Shi wannan fanni shi ake masuna da at-tajwid ko ilmu tajwid. Sannan menene kololuwar abin da ake so ilimin tajwidi ya haifar? Tsara harshe daga kuskure ko ɓata lafuzzan Alkur'ani, ya zama da duk abin da zaka faɗi, ka faɗe shi a daidai. An fahimta? Dan ka zauna a matakin man ja'a bil hasana falahu ashru amthaliha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan abu ɗaya yana da lada 10. To in baka yi shi daidai ba, ba za ka samu lada 10 ba. Ashe neman iliminsa abu ne muhimmi. Waffaqana Allah tabaraka wa ta'ala ila ma yurdihi wa yurdi nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.